Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Sun ƙwace iko da shalkwatan tsaro na ƙasar da ke birnin Alfashar, wanda shine wuri na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikon dakarun Sudan a birnin Darfur da ke yammacin ƙasar. Wani faifan bidiyon da RSF ta wallafa da kamfanin dillancin labaran Reuters ya tabbatar da wurin ya nuna yadda mayaƙanta ke ta murna. Sai dai har kawo yanzu dakarun sojin ƙasar ba su ce uffan ba a kai. Ƙwace iko da Alfashar na nuna wata gagarumar nasara ga RSF, wadda zai iya gaggauta raba ƙasar ta hanyar bawa ƙungiyar ta sa kai damar ƙarfafa iko da babban yankin Darfur. Tun da fari dai wasu na ganin cewa idan RSF ta ƙwace iko da birnin, zai iya haifar da rikicin ƙabilanci kamar yadda aka gani bayan da wato bayan ƙwace iko da sansanin Zamzam da ke kudancin ƙasar. Tun da yi watanni 18 da suka gabata ne RSF ta yi wa birnin ƙawanya da ke arewacin Darfur, yayin da take ci gaba da yakar dakarun ƙasar. A watan da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi RSF da aikata laifukan cin zarafi yayin da suka yi wa birnin na Alfashar ƙawanya, inda dakarun Sudan suka zarge su da aikata laifukan yaƙi. Da maraicen jiya Asabar ne dubun dubatar mutane suka gudanar da zanga-zanga a Isra'ila domin neman a sako gawarwakin mutum 13 da ake ci gaba da tsare da su a zirin Gaza, a wasu biranen da suka haɗar da Tel Aviv da Haifa da kuma wato Jerusalem da wasu sassan ƙasar. Mutane da dama ne suka yi ta zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza, ƙungiyar Hamas ta miƙa gawarwakin da take tsare da su guda 15. Shi ma dai shugaba Donald Trump na Amurka na ƙara matsa lamba ga mayaƙan Hamas ɗin domin su gaggauta miƙa sauran gawarwakin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar cikin gida ta Rasha ta ce an miƙa wasu mutane 80 ga ofisoshin 'yan sanda domin su amsa tambayoyi bayan da wani fada ya barke tsakanin 'yanci rani a wata unguwa a birnin Moscow. Ma'aikatar ta ce an kama mutane 19 da laifin tada hargitsi, inda akwai yiwuwar a iya ƙwace fasfo ɗin ƙasar da aka baiwa baƙi da suka taza tarzomar, yayin da kuma sauran baƙin da za wato kuma yayin da sauran baƙin za a mayar da su ƙasashen su na asali. A cewar kakakin ma'aikatar Irina Volk, dukkanin 'yan wasu ƙasashen da ba a ta su zuwa gidan yari ba za a mayar da su gida tare da haramta musu sake shiga Rasha. Tun dai a bara ne Rasha ta tsaurara matakan shiga ƙasar ga baƙi biyu bayan wani mummunan hari da aka kai wajen wani wasa a birnin Moscow, wanda hukumomi suke cewa 'yan wato Tajikistan ne suka kai. Fiye da bakin haure miliyan 6 ne suka isa Rasha a shekarar ta gabata, wanda kusan rabin su 'yan ƙasashen Uzbekistan ne da Tajikistan da kuma Kyrgyzstan, a cewar ma'aikatar. Ƙungiyar Kurdawa ta PKK ta ce ta kwashe mayaƙanta daga Turkiyya zuwa Iraki a wani mataki na shirin samar da zaman lafiya da gwamnatin Turkiyya. Wannan sanarwa na zuwa ne watanni bayan da ƙungiyar ta gudanar da wani gagarumin biki na aji makamai, inda wasu mayakanta suka tuba domin nuna mahimmancin yarjejeniyar ta zaman lafiya. Tun a shekarun 1980 ne dai ƙungiyar ta PKK ke tawaye ga gwamnatin Turkiyya, rikicin da ya sanadiyar rayukan dubun dubatan mutane. Guda daga cikin shugabannin Kurdawa, Sabri Oke, ya ce mayaƙan za su bar Turkiyya ne domin gujewa arangama, matakin da ya ce ya samu amincewar Abdullah Öcalan, shugaban ƙungiyar PKK da ke ɗaure a gidan yari tun a shekarar 1999. Kungiyar ta PKK ta kuma buƙaci gwamnatin Turkiyya da ta gudanar da sauye-sauye a wasu dokoki da ma a siyasance don tallafawa shirin samar da zaman lafiya. To labaran duniyan kenan zagaye na farko, yanzu kuma ga shirye-shiryenmu, da fatan za a yi sauraro lafiya.
Da sake saduwa cikin wani sabon shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A wannan makon Aliyu Abdullahi Imam ne zai kasance da ku a cikin shirin. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu fara da tambayar mu ta farko da ta fito daga Yakuba Mai Aski Ba da Raka.
Da Raba Mai Caji Badaraka da Sunusu Maɗatai da Gali Mamman Ibrahim, dukansu daga jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. Sun ce don Allah muna so ku tambaya mana masana ilimin kiwon lafiya akan illolin cutar ƙarzuwa, kuma menene yake kawo ta? Domin jin amsar waɗannan tambayoyi naku akan wannan cuta ta ƙarzuwa, na tuntuɓi Dr. Hadiza Ashiru Usman, ƙwararriyar likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. To ko shin dakta, menene ke kawo ita wannan cutar ta ƙarzuwa? Ai mana ƙarin bayani.
Ita cutar ƙazuwa, kamar yadda muke kiranta da Hausa, wani ciwo ne wanda ƙwayoyin cuta ne suke sakawa a jikin mutum. Su wa'innan ƙwayoyin kamar ƙanana ƙananan kamar ƙwari ne haka, su ne suke shiga jikin mutum su cije shi kuma su binne kansu a cikin fata, ƙarƙashin fatar mutane. To idan suka binne kansu a cikin nan, sai su zo su girma a nan kuma su yi ƙwayaye su haihu, su ci jikin shi, su yi ƙwayaye su haihu.
Shin mai ɗauke da ita wannan cutar ta ƙarzuwa na iya goga wanda ba shi da ita?
Suna iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum idan fata ta taɓa fata. Sannan kuma yawanci ko idan kuka amfani da zanin gado ɗaya ko zani ɗaya ko kayan sawa ko wani tawul na wanka, to duk za a iya ɗaukan wannan ƙwarika daga jikin mutum ɗaya a zuwa jikin mutum ɗaya. Ita ƙazuwa ana samun ta gaskiya inda aka samu rashin tsafta. Rashin tsafta yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo ƙazuwa a mutane. Inda ba shara, ba a wanke guri, ba a tsaftace muhalli, to ƙazuwa tana yaɗuwa a nan gurin nan da nan ba wahala ta yaɗu. Sannan tana zuwa da ƙaiƙayi, za a samu ƙaiƙayi a inda ta taɓa. Ƙaiƙayi mai tsananin ƙaiƙayi, susa, za ka ga mutum yana susa, mutum zai iya ɗaukan wuƙa ma ya susa gurin, ko da yaushe ana ƙaiƙayi, kuma ƙaiƙayi nan ya fi yawa da daddare idan an zo kwanciya. To za ka ga kuma ƙuraje sun fito haka a gurin, sun tattashi. Yawanci ƙurajen nan an fi samun su a matse matsin 'yan yatsu na hannu da na ƙafa da gwiwar hannu da kuma matse matsin mazaunan mutum, nan ma suna fitowa. Sannan sukan iya yin yawa ƙurajen kuma su zo su harhaɗe har su caɓe ma su ringa yin ruwa na ɗiwa wani lokaci. To kuma tunda su wa'annan ƙwarukan ƙanana ne, suna iya binne kansu a cikin fatan mutum. Idan mutum yana da haske za a iya ganin baƙi-baƙi ma haka a ƙarƙashin fatan inda suka shiga suka binne kansu. To kuma yawanci yawan karta gurin yana sa gurin ya tsatsage, ya kawo ciwo mai tsanani, ga ƙaiƙayi kuma ga ciwo. Zaka ga wanda yake da ƙazuwa bai iya sakewa, abin yana tayan masa da hankali, ko da yaushe na cikin soshe-soshe, kuma daga wannan soshe-soshen ya ɗauko da haka zai iya yaɗawa cikin mutane. Kuma kamar inda na faɗa, an fi samun ƙurajen a tsakanin 'yan yatsu na hannu da na ƙafa, a gwiwar hannu da gwiwar ƙafa, da wani lokacin har zuwa hammata, sannan da ƙasan mara inda ake saka wando da kuma matse matsin ɗuwawu duk suna iya fitowa a nan gurin. To kuma kamar yadda na faɗa, wa'annan ƙwayoyin cuta suna yaɗuwa cikin sauri, nan da nan za su yaɗu su karaɗe jama'an da suke kwanciya ko suke zama guri guda tare.
Wane mataki ya kamata mutum ya ɗauka yayin da ya fahimci ya kamu da ita wannan cuta ta ƙarzuwa? Shin ana iya warkewa daga ita wannan cutar?
To idan mutum ya ga yana da wannan alaman ciwo na ƙazuwa, to ya kamata ya hanzarta ya je ya ga likita a asibiti don a duba shi, a bashi magani da zai sha ya samu lafiya. Bayan kuma an ba mutum magani da zai sha ko da zai shafa a gurin, ya kamata a ce duk mutum ya zo ya tsaftace muhallinsa, a share ɗaki, a wanwanke, a fita da kayan shimfiɗa, a wanke su, a shanya su a rana, kuma sannan a goge su da dutsen guga, saboda wannan gogewar zai kakkashe ragowar ƙwayoyin a ita wannan ƙwaro da yake cikin kayan sawan. To idan aka yi haka ana samu ana rabuwa da wannan ciwo. Amma kamar yadda na faɗa, rashin tsafta da kuma zama da a cunkushe a guri guda mutane da yawa, to duk suna iya kawo yaɗuwarta cikin lokaci ƙalilan.
Dr. Hadiza Ashiru Usman, ƙwararriyar likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ta shirin amsoshin takardunku ake saurara daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga tambayar mu ta gaba da ta fito daga Biniya Mudi, malamin makaranta Ragana, tare da Sabi'u Mudi Manzo Ragana da kuma Yahuza Mai Shago Ragana da Lawali Ali Kurni Kuciya, dukansu a jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar.
Masu cewa DW ku tambaya mana wani iri ne na shuka ya kamata manomi ya shuka a gonar shi a wannan lokaci da muke fuskantar sauyin yanayi. Ko akwai wani bambanci tsakanin irin da za a shuka a gona mai laka da kuma gona mai rairayi? Yanzu za mu tattauna waɗannan batutuwa naku tare da Dr. Salihu Abdullahi Abubakar, malami a sashen koyar da aikin gona na kwalejin kimiyya da fasaha ta Umaru Ali Shinkafi da ke jihar Sokoto a tarayyar Najeriya.
To shi iri ya kamata a ce kowace ƙasa dama suna nasu iri wanda ke an suka gada daga kakanni da kuma uwaye. To cikin shi akwai wanda ake zaɓe a aje don gaba. Mafi yawanci ya fi amfani a shuka shi ga wannan ƙasa saboda kowace ƙasa da irin yanayinta. To bisa ga wannan yanayi, irin wannan iri kamata a nema in dai ba za ka nemi iri na zamani ba ne. Wanda iri na zamani ya ka cewa improve variety. To improve variety din ya su kala kala, wanda ke kaga wani ɓangare suna baya suna kamar a ce mashi GMO, wanda ke improve variety, which means an inganta shi, iri ingantacce na zamani.
Na'am, waɗannan irin da kake magana da aka gada tun kaka da kakanni, ka yi mana ƙarin bayani akai.
Su manoman sun taho da abin su kuma sannan suna nan suna ta maintaining wannan, suna ta kulawa da shi saboda kar iri ya ƙare. Misali, za ka iske manomi ya zo cikin gonar shi ya ne kamar irin gero, ya nemi zangarkun da ke masu kyau da kwari. In gunta iri ne, zangarkun da ke babu abin da ya ci su ko ba abin da ya samu matsala gare su, to sai su ɗebe su a matsayin iri, sai a je a sarkahe su ko a sa musu magani a aje. Ruwan suna sa musu haɓi a aje, wasu kuma suna sarkahe su a itace. Misali kamar irin masara, irin gero, irin dawa, shi kuma wake ana da tukunya a rufe ciki ƙasa, sai a sa inda ya kasance iska ba zai shiga ba, don idan iska na shiga ƙwaro na iya shiga wurin ko ta yaya kuma.
To tambayar su ta biyu suka ce akwai wani bambanci tsakanin irin da za a shuka shi a gona mai laka da kuma gona mai rairayi?
Ƙwarai kuwa, akwai irin da ke yi a cikin wuri mai laka da irin da ke yi a cikin wuri mai yashi. Wanda kaga shinkafa ta yi wuri mai laka, wanda ke ita za mu tana buƙatar ruwa, wanda ke mafi duk wuraren da ke laka ruwa na kwanta a wurin shine. Yanzu misali kamar yanzu ka gyaɗa tana ta son tudu inda ke da ɗan yashi, inda ke ruwa ba sa kwantawa a wurin. To haka kowane iri da irin yanayin da wurin da ya kamata a ce an shuka shi.
To bari mu je ga tambayar su ta gaba. Suka ce a wani lokaci ne ya dace a zuba wa shuka takin zamani?
To ni daga tau shawara shine idan manomi na bin shawara ta, to bai kamata ma shi wani takin zamani saboda takin zamani yana kashe ƙasa.